Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa masu kallo na da saurare na daidai wannan lokaci. Za ku iya ganin title a sama kan cewa an sa ranar mukabala da Sheikh Abdul Jabbar game da abubuwa da ake tuhumansa da cin zarafin addinin Musulunci da sahabbai da kuma tabi'ai da sauran waɗanda dai suka kafa addinin yanzu har zuwa yanzu muka samu addinin yanzu a sama. To an sa ranar zaman mukabala da Abdul Jabbar, wanda lokacin da aka daɗe ana jira, to kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye wannan lokaci, kuma gashi lokaci ya yi. To dama wa ma tasha'una illa ay yasha Allah, Allahu rabbul alamin. Ba abin da za ku iya ku gabatar da shi face sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala, ko mun san da kuke abin ya tabbata, in Allah bai so ba zai yi ba. Da abin da Allah ya so shine Allah zai tabbatar da shi domin ya faru a lokacin da yake so. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lamarin ubangijin Allah idan ya nufe sa, yakan umarci abin ne ya kasance sai ya kasance. To kamar yadda yan uwa za su iya ganin title a sama, an sanya ranar mukabala da Malam Abdul Jabbar a cikin wannan mako mai zuwa. Ma'ana bari mu ga, bari in kunna sautin saboda mutane su ji abin da kunnansu, saboda su shaida cewa an aje ranar mukabala keke da keke.
Aje ranar Asabar ta 10 ga wata.
Wato rana ba ta karya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yadda za a tabbatar da gaskiya, kamar yadda kowa ya sani, an daɗe ana jiran wannan lokaci, kuma kowa an daɗe ana musayan yawu tsakankanin ɓangarori guda biyu, ɓangaren Ahlus Sunna da ɓangaren shi Abdul Jabbarin, wanda yake ganin cewa ya taki hujjoji da kuma dalilai da zai iya kare kansa dangane da abin da ake tuhuman shi a kai na wato ainihin zargi da cin mutuncin Annabi da hawan ƙawara kan abin da ya shafi wato ainihin addinin Musulunci. To saboda haka bari bakku da wannan sauti domin ku ji a asalin yadda lamarin ya yake. Mana haƙuri, zan bakku da sautin, abin na rawa ne.
A wannan wata an aje
Hawla quwwata illa billah.
Ranar Asabar ta 10 ga wata, a wannan watan da muke ciki, 10 ga wata, za a an aje ranar Asabar ta 10 ga wata, a wannan watan da muke ciki, 10 ga wata, za a yi muƙabala a Shari'a Commission, inda wato ma'aikatar, wato hukumar shari'a ta jihar Kano. Kuma an aika wa da shi Malam Abdul Jabbar takarda hannu da hannu, na je na kai masa, ya karɓa, ya sa hannu, yana da masaniya. Na je wajen waɗannan haɗakar malamai, Coalition of Ulama, shi ma na kai wa shugabansu Malam Abdul Wahabi, ya karɓa hannu da hannu, yana da masaniya. Don haka yanzu za mu je a ci gaba da shirye-shiryen yadda za a ba da tsaro da yadda za a yi taron nan lafiya, a kawo Malam Abdul Jabbar ya zo wurin nan lafiya, ya koma gidansa lafiya, su ma malaman su zo wurin lafiya, su koma gidansu lafiya. Duk gwamnati ta yi wannan tsarin yadda ba za a samu abu ba. Abin da ake da buƙata shine mutanen gari su saurara su kuma ji abin da zai wakana. Kuma a wurin an yi tsari yadda ba za a ci mutuncin wani ba, ba za a taɓa wani ba, ba za a tozarta wani ba. Za a yi muƙabalan nan ta ƙa'ida. Kuma malaman da waɗanda a farko waɗansu malaman ba su yadda ba, sun ce ba sai an yi muƙabala ba, kawai tun da ya aikata laifi a je a mar hukunci. Muka ce a'a, ai bisa tsari ya kamata a saurari mutum, shi ya ce a ba shi dama ya tattauna da malamai. Muka nemi malaman nan da ba su yarda ba, daga baya suka ce su ma sun yarda. Waɗansu dama suna da ra'ayi a cikin malaman ma, waɗansu dama ba sa son a yi, waɗansu kuma suna son a yi. To duka dai yanzu an haɗu akan cewa a saurare shi, a ji abin da zai faɗa, a warware masalan nan, mutane su koma a samu zaman lafiya a jiha, a samu zaman lafiya a ƙasa, a samu zaman lafiya a musulunci.
To kamar da waye za su jagoranci wannan mukabala?
Shi Malam Abdul Jabbar zai zo da mutanensa, su ma malaman za su turo mutanensa, sun kuma ba da wakilan da za su yi magana a gurin. Waɗanda aka yarda za su yi magana su kaɗai ne za su iya yin magana. Ragowar 'yan kallo da wanda a turanci kuke masa observers, wato masu saurare, an aika, amma babu wani daga waje. Duk daga cikin garin jihar Kano aka kirawo mutane za a saura, kuma jami'an tsaro za su ba da kyakkyawan tsaro. Za a yi taron nan a ƙare da safe, za a fara zuwa yamma an tashi.
To jama'a, ina ji wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, kuna iya jin sanarwar kai tsaye daga BBC Hausa kan cewa an tsayar da ranar mukabala ranar 10 ga wannan wata, ranar Asabar kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Saboda haka godiya ta tabbata ba Allah subhanahu wata'ala zai tsaye mana da wannan rana da za a yi zama da wannan mutumi. Kamar yadda kowa ya sani, hanya daman farko ita ce hanya ƙwaya ɗaya da ya rage ma Abdul Jabbar domin ya ceci kansa, kuma ita ce hanya ƙwaya ɗaya da ya rage ma Abdul Jabbar, da ya rage ma gwamnati ta yi ma Abdul Jabbar adalci ko ta yi ma kowane ɓangarori adalci kan wannan wato ainihin zarge-zarge da ake ma Abdul Jabbar dangane da wato ainihin hawan kawara kan addinin musulunci da kuma zagin sahabbai, wanda in ba ku manta ba, a kwanan nan ma akwai wasu yara da suka yi karatu suka dinga aibantawa ga sahabbai, ba su daina ba har yanzu. To kaga hanyar da za a bi domin ka ga an magance irin wannan hayaniyar da tashin hankali, domin ita ce hanya ta zama ta ilimi. Domin don da kaga yana zagi ko yana cin mutunci ko kuma yana cewa ƙarya kake ko kaza, to alama ce da yake nuna cewa wato bai da abin da zai faɗa. To amma kowa ya sani, mai hankali ya sani cewa duk wanda yake da hankali ya sani, in ba din kasancewar mutane sun rudu da tafiyar Abdul Jabbar ba, ba a bukatan a yi zama da Abdul Jabbar wai domin ya kawo hujja. Domin kuwa babu dalilin da zai kawo kan sukan sahabbai da zagin ahal baiti da sauran wasu daga cikin sahabbai da kuma sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi nuni dangane da wato ainihin addini na addinin musulunci kammalalle. To saboda haka kaga mutumin da zai zo irin wannan, wace buƙata zaka ci ko wace riba zaka ci wajen zama da shi? Muna ji Allah subhanahu wata'ala yana faɗi cikin Alkur'ani cewa la tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, sai ce illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum, sai ce wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Allah ya ce kakku jidali, kakku jayayya da Ahlul kitabi sai akan abin da ya shafi abin da zai kawo natija, abin da zai kawo amfani zuwa ga al'umma, abin da zai kawo cewa a gane wane yana kan gaskiya, wane baya kan gaskiya, abin da zai sa a fahimci juna, abin da zai sa kowa ya gamsu da juna. Wannan shine ma'anar hikima da kuma balaga da kuma wato ainihin amfani ta zamar muƙabala. Kamar yadda za mu ji Allah yana faɗi a cikin suratu Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, sai ce summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. Duk wanda ya zo ya ja da kai cikin wannan lamari, ka ce a zo a yi mubahala, a zo mai Allah a yi taron Allah tsine ma mai ƙarya akan wanda yake ma annabi ƙarya ko wanda yake cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka dama kauce-kaucen tuntuni ba daga Ahlus sunna ba ne, kauce-kaucen tuntuni daga Abdul Jabbari ne nan gane da wato ainihin wannan zama da za a yi. Ba wai Ahlus sunna ne ba sa so a yi zaman ba, shi ne dama ke ta kauce-kaucen cewa shi sai wane da wane. To wannan sai wane da wanan, to shi ne dama ya kawo wannan wato ainihin delaying din, ja baya da kuma samun matsaloli. Ma'ana shi Abdul Jabbar yana neman waɗanda ba su suke neman shi da zama muƙabala ba, waɗanda suke neman shi daban, shi waɗanda suke wato ainihin nema daban. Wato shi wanda suke neman shi daban, wanda shi kuma yake nema daban. Waɗanda suke neman shi suna da yawa. Kun ga kamar irin su Sheikh Asadus Sunnah, malaminmu, yana neman sa ya ki karbawa. Irin su Malam Kabiru Bashir Abdulhamid ya neme shi, Malam Kabiru Hayaƙi Fidda na Kogo kenan, suna neman shi ya ki zama. Su Malam Qasim Hotoro suna neman shi ya ki yadda. Kuma wallahi ba dan ba su da ilimin ba, kuma na rantse da Allah ko rantsuwa ne babu kafarat, wallahi babu kafara.
Ilimin da suke da shi ya take nashi, fahimtar da suke da shi kan addini ya take nashi. Amma me yasa yake ɓoyewa, yake wato makalewa da cewa shi ya fi ƙarfin ya zauna da su? Da kasance ya san cewa suna da ido da fahimta da kuma ƙwarewan da sauran waɗanda yake nema ba su da wannan ƙwarewa akan wannan fanni, saboda shi abin da ya shafi muƙabala ana barin ma waɗanda suke ahalin abin ne, saboda al'ilmu funun, ilimi fanni fanni ne, kowa yana da fannin da ya ƙware a kai. Wani ya ƙware wajen iya muƙabala, kamar irin su Malam Asadus Sunna, irin su Malam Kabiru Hayaki Fid na Kogo. Wasu sun ƙware wajen renon al'umma, irin su Dr. Sani Rijiyar Lemo, ba su da buƙatan su zauna suna muƙabala da irin Abdul Jabbar akan me za su tattauna da shi, saboda natsuwarsu ba ɗaya ba ne, ilimin su ba ɗaya ba ne, mustawansu ba ɗaya ba ne, shekarunsu ba ɗaya ba ne, komai an mai fintinkau. To akan me za a zauna da shi? Akan me su Dr. Sani Rijiyar Lemo za su zo su ɓata lokacin su zauna da shi? Akan me su Sheikh Abdul Wahab za su ɓata lokacin su zauna da shi bayan ga yaran su? Ire-iren mu da suke ƙasa-ƙasa, mu ne wa'inda muke daidai da Abdul Jabbar, wanda ya kamata a ce ya kamata mu ya kamata ya saurara da ban tuntuni ake mai tahaddi ya fito ya karɓi bukatan mu, kokon baran mu, ya ce a'a. To amma da yanzu ya je gaba ya ga bango ne, dawowa bayan akwai matsala, dole karɓi wannan tahin saboda shine hanyar ƙarshe da ya rage masa akan da'awarsa. Sannan mu ba za mu yi alfahari da nuna cikawa da cewa mu ne masu yin nasara ba. Allah shi ke ba da nasara, amma mu muna da alfaharin cewa muna kan gaskiya ko muna da yaƙini akan abin da muke kai. Duk wanda zai je alfahari kan cewa su za su yi nasara ya daɗe bai ba, amma mu ba za mu yi alfahari ba, saboda alfahari yana daga cikin abin da ko kana kan gaskiya Allah yana iya jarabtanka akan wannan. Misali da zan baku game da abin da ya shafi alfahari dangane da abin da ya shafi a dialogue irin wannan muƙabala, akwai wani mutum da yake wato ainihin yawan muƙabala da kiristoci game da abin da ya shafi addinin musulunci, kuma mutumin ya shahara, kama a ce irin Dr. Zakir Naik da muke da su a wannan zamani. Ya shahara wajen bugawa da kiristoci, kuma da dama kiristoci sun sha sallamawa suna karɓan addinin musulunci ta hannunsa. To wata rana ko sai ya haɗu da wata kirista, suka buga da ita muƙabala ne, suka buga da ita, aka buga aka buga, amma abu ya gagara ya yi nasara a kanta saboda zuwa da wata shubuha da sai ta yi. To a daidai wannan lokaci ne sai aka samu matsala, sai ya tunanin cewa lalle abin da ya sa ya kasa yin nasara a kanta, to akwai wato ji da kansa da ya yi, ji da kansa da ya yi, wato ji da kansa da ya yi da tunanin cewa ƙwarewansa ne yake gani na ilimi da wato ainihin hikima da balaga da yake da shi ne yasa yake yin nasara. A wannan lokacin zuciyar shi ta hararo mushi wannan, yasa Allah ya janye nasarar ya dinga ba ma wannan kafirar sa'a kansa. Amma daga lokaci da ya tuna ya dawo cikin hayyacinsa, wanda kamar yadda Allah ta allazina idza fa'alu fa'ishatan zakarullaha wastaghfiru li dhunubi, ya tuna cewa wannan wato wannan kuskure ne, sai ya tuna yana roki Allah ya yafe masa. Daga nan wannan lokacin Allah ya sanya haske da wato ainihin nuri, annuri a zuciyarsa da fahimta, yayi nasara akan wannan kafirin, kuma daga ƙarshe ta musulunta. Kaga ashe ba wai batun maganan yawan hujjoji ko yin ilimi ba ne abin da zaka zauna da makiyinka. Ana batun maganan tsoron Allahnka da kuma neman yaddan Allahnka wajen zaman, ba kuma dan ka zauna ba ne dan kare muradin wato ainihin tafiyarka kawai, ba muradin addini ba, ko muradin ra'ayinka ba muradin addini ba. To shine zai sa a samu matsala ko kana kan gaskiya Allah zai iya jarabtanka. Mu duba sahabbai lokacin da suka je yaƙi, wani yaƙi daga cikin yaƙoƙi da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da suka ji da kansu, a lokacin kuma Allah ya jarabce su. Sun ji da kansu a lokacin da suka ga suna da yawa, suka ce yau ba za a yi galaba akan ba. Sahabbai ne ke faɗin haka, suna cewa yau ba za a yi galaba akan ba muddan in dai yawa ne, to in dai yawa ne yake sa a yi galaba, to yau ba za a yi galaba akan ba. To a wannan lokaci ko sun yi wato ainihin sun ji da kansu, sai Allah subhanahu wata'ala ya jarabce su, arna suka far musu, waɗanda suka yi ganin sun rena sai suka hau kansu saboda wannan wato ainihin alfaharin. Shi yasa za mu ji a cikin Alkur'ani Allah yana faɗi da yawa, yana cewa kai kar a yi alfahari, kamar yadda Luqman yake faɗi matansa, ya bunayya, wato ainihin ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka inda zalika min azmi al-umur wa la tusair khaddaka lin-nasi wa la tamshi fil ardi marha Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son wanda yake takama da nuna isa da alfahari, kamar yadda za ga ɓangarorin sa Abdul Jabbar su ne suka shahara da wannan takama da alfahari. Amma ba komai, zama ne zai bayyana cewa wa yake kan gaskiya. Kuma mu ko an yi zama ko ba a yi ba, mun san abin da muke kai gaskiya ne. Ba mu bukatan ma sai an yi zama zama sannan mu tantance wai gaskiya muke ko ba kai ba. Kai da kake shakka, kai ake so a tsamo. Amma mu tuntuna muna da yaƙini zama, muna da yaƙinin cewa abin da muke kai gaskiya ne. So haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba da sa'a akan mai gaskiya cikin wannan zama, ya taimaki mai gaskiya, ya taimaki mai taimakon sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taimaki mai kare mutuncin manzala. Saboda haka rama zai zama ranar 10 ga wata, kuma muna nan muna bibiya, za mu ga yadda zama za ta kaya. Kowa ya zauna da shiri, ya saurara, ka kuma cire san rai, ka kuma yadda cewa in gaskiya ta zo za ka amshe ta 100%. A kodayaushe abin da ya kamata malami ya riƙa lura da shi shine malami ya ɗauka cewa shine duk abin da za ka riƙa lura da shi, in dai a matsayinka na malami ne, ka riƙa faɗa da abu biyu a kodayaushe. Kai mai da'awa, mai karantar da al'umma, ka riƙa faɗa da abu biyu. Wannan abu biyun, in har ba kai faɗa da su ba, kai kai su bango, to su za su kai ka bango, kuma komin iliminka da yawan jama'anka za ka hallaka. Na farko, kai faɗa da, wato kai faɗa da riya, kai faɗa da riya, sannan kai faɗa da son zuciya. Kaga wa'annan guda biyu, idan mai da'awa bai yi la'akari da su ba, to ko shakka babu lalle zai bare, kuma zai faɗi, kuma zai samu matsala tun daga nan duniya kafin ya je lahira. Fata muke roƙo Allah ya sa duk abin da muke zama karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Ya Allah, kakka sa mu zilli, kakka sa mu kauce hanya, ko don saboda yawan mabiyanmu, ko don saboda yawan masu sauraron mu, ko don saboda kaza. Ya Allah, kakka sa haka riya ta wato ainihin hallaka mu. Kar ka sa son zuciya ya wato ainihin gama da mu game da maƙiyanmu, ko don saboda masu ƙinmu, ko don saboda masu zagin mu, ko don saboda masu aibanta mu. Allah, kakka sa mana san rai dan wannan. Saboda haka za mu ji riya ɗin nan ce isa Allah yana faɗi ma manzon Allah: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Lalle Allah ya wahayi da kai da waɗanda suka gabace ka cewa in ka yi shirka zan lalata aikinka. Nan ana nufin shirkul asgar, shine riya. Riya tana lalata aiki. Sannan akan abin da ya shafi sarrai, Allah ya faɗa cikin suratul Sad, Allah yake cewa: ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqq wala tattabi il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillahi ulaika lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Ya kai Dawo da kakkaɓa san zuciyanka, kai hukunci tsakanin mutane da adalci. Kaga nan ma ya magana akan san zuciya, ma'ana malami ya raƙi san zuciya, ya yaƙi riya. A wani gurin kuma Allah ya sake magana akan abin da ya shafi ikhlasi: wa Allah mukhlisina lahu din, wato ainihin ku kira Allah kuna masu tsarkake shi. Kaga ana maganan wato ainihin ikhlasi ne da kuma barin riya. Sannan a wani gurin ya ƙara magana akan san zuciya, wato ainihin afara aita man ittakaza ilahahu hawahu fa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawatan. Allah ya ce faman yahdihi min ba'dillah. Wannan duka yana magana ne akan duk mutumin da yake kan harkan addini, wallahi sai ya yaki da abu biyu zai nasara: kai yaki da san ranka, sannan kai yaki da riya. Kar yawan mabiyanka ya sa ka ringa cin zarafin addini, kana hawa kan kowa, kana ganin kaman kafa kowa, wanda shine abin da ya sa Abdul Jabbar ya kifi. Kuma in Allah ya yarda, masu kin annabi da masu ƙoƙarin tozarta addinin nan za su ji kunya insha Allah. Yawma tubula sara'ir ita ce ranar Asabar insha Allah. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur insha Allah ta'ala. Allah muke roko ya mana tawfiki, ya datar da wanda za a yi zaman nan da su, ya sa a yi zaman nan lafiya, ya sa kuma a tashi lafiya, ya sa kuma waɗanda suka rudu da shi su fahimta, su gane gaskiya, su zuwa tafiyar addinin musulunci, addini tsarkakakke, addini wanda kowa yake yin cikin aminci, zaman lafiya. Allah ta'ala ke roƙo da mu. Wannan shine zaman jama'a sanarwa ba ne mai yawa. Ranar Asabar 10 ga wata insha Allah za a yi zaman tun safi har zuwa yamma, kamar yadda kuka ji mai sanarwa ya faɗa. Allah muke roƙo ya taimake mu. Allahumma waffiqna lima turidu wa tarda. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma waffiqna lima turidu wa tarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.